Ɗan uwa, na san da cewa kana so ka koyi yanda ake haɗa irin waɗannan hotuna masu matuƙar ban sha'awa, masu ɗauke da darussa, masu tura saƙonni cikin gaggawa a cikin wannan rayuwa da muke ciki ta yau da kullum. Za ka rinƙa cin karo da irin waɗannan hotunan suna yawo a social media, amma za ka yi ta mamakin shin mutum ne yake zauna ya yi design ɗin waɗannan hotunan ko kuma a'a. No, ba haka ba ne. Yau na kawo maka hanyar da za ka bi domin ka yi design ɗin irin ko kuma in ce ka yi generating irin waɗannan hotunan ta amfani da artificial intelligence, ma'ana AI kenan. Yanzu zamani ya zo na cewa abubuwa kawai imagine ne kawai, imagine ɗin abu za ka yi kawai a cikin ƙwaƙwalwanka, kawai ka ba shi umarni kawai ya aikata maka shi lafiya ƙalau ne. Za ka rinƙa cin karo da irin waɗannan hotunan kamar wannan, kamar wannan, kamar wannan, kamar wannan, kun gani, kamar wannan, kamar wannan, kamar wannan, kamar wannan, kamar haka, kamar haka, kamar haka, kamar haka, kamar haka, kamar haka. Na san kuna cin karo da irin waɗannan hotunan mabambanta kuma suna matuƙar burge ku, amma ba ku san ya za a yi ku yi generating waɗannan hotunan ba. Waɗannan hotuna hotuna ne da ake generating ɗinsu ta amfani da artificial intelligence, ma'ana AI, waɗanda kuma idan ka tsaya ka duba za ka ga cewa hotuna ne suke ɗauke da darussa masu matuƙar muhimmanci kuma suke isar da saƙo cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. A ɗan ƙanƙanin lokaci za ka isar da saƙon da kake so ka isar a cikin wani abu. Yanzu misali wannan hoton, idan ka tsaya a mahanga ta hankali da tunani, za ka san cewa hoto ne da yake ɗauke da darasi. Wannan baiwar Allah mace ce dattijuwa, wataƙila Yoruba ce ko kuma dai Igbo ce, ban dai sani ba, amma kun ga an nuna cewa tsohuwa ce amma bata kashe zuciyarta ba. Domin me? Tana yin sana'a. Sana'a take ga tana sai da doya, tana sai da kaza gasasshiya da dafaffiya, tana sai da shinkafa, tana jollof ɗin taliya da macaroni da sauransu da dai sauran abubuwa. To kun ga hakan ya nuna cewa eh, duk yanayin yanda mutum ya kasance zai iya tsaya ya nemi na kanshi. Sannan idan ka duba nan gurin, wata baiwar Allah ce da na yi mata laƙabi da Maryam, kuma na sa mata sunan shagonta shine M&Z a cikin kuma kasuwar MB Tech Shop, wanda hakan ya nuna maka cewa ni ne generating wannan hoton da kaina. So zan nuna maka yadda za ka yi generating ɗin irin wannan hotunan ne yanzu. Idan ka duba nan ma M&Z Shop ne, so ma'ana ita wannan Maryam ɗin ce, to ita wanda na generating ita ma shopping ɗinta ne take sayar takalma da sauransu. Idan ka duba nan ma ita ce take sayar takalmanta a cikin kasuwar MB, sannan kuma a MZ shine sunan kamfaninta. Ko kuma nan ma gashi nan tana cikin kasuwanta ne, sannan tana sai da kuma wannan takalma nata. Idan ka duba nan ma ita ce take sayar da takalmanta. Sannan idan ka duba nan ma ita ce take sayar da shagon takalma, gashi nan lafiya ƙalau ne. Sannan idan ka duba nan MB Tech Shop ma gashi nan, sannan da sauransu. Nan kuma idan ka duba, bayin Allah ne ga su nan sun sha kwalliya sosai da hijabansu da komai, kuma sun ɗaga Alƙur'ani suna addu'a wa Allah, suna roƙon Allah akan wani abu na daban, wanda duk ni ne generating ɗin waɗannan hotunan a yanzu haka, wanda zan nuna maka yadda ake generating ɗin wannan hotunan. To ka biyo ni step by step daga farko har ƙarshe. Kada ka manta da yin liking da yin sharing na wannan bidiyo, ka yi subscribing na wannan channel ɗin tamu domin samun waɗannan abubuwa makamantan wannan. Okay, ka biyo ni a cikin bidiyon daga farko har ƙarshe. Yanzu sai mu tafi cikin bidiyon kai tsaye. A da farko zaka tambaye ni shin ta ya ake generating ɗin irin waɗannan hotuna? Hanya ce mai sauƙi. Kawai abin da zaka yi, application ne zan sa ka ɗauko shi ka yi downloading ɗin shi a cikin Play Store ɗinka. Abin da zai faru, ka shiga ƙasan comment ko kuma description na wannan bidiyo namu, zaka ga na ce maka ga link ɗin application ɗin nan, sai ka shiga cikin shi sai ka ɗauko application ɗin. Da zarar ka shiga cikin Play Store ɗinka, ko kuma ka zo ka yi searching ɗin a Bing, in kai searching ɗin Bing sai ka danna alamar search, za ka ga ya kawo maka gashi nan. Wannan shine Bing a chat with AI and the GPT-4. Wannan GPT-4 ɗin shine DALL-E 3 kenan, wanda shine zai baka damar ka yi creating ɗin waɗannan hotuna ɗin da kuma wayanka ta Android. Ka ga dai wannan na'ura ce mai zaman kanta wanda aka generating ɗinta. Ita aikin ka kawai ta maka generating ɗin hoto ta hanyar ka bar prompt. Prompt za ka bata kawai, ma'ana ka yi imagine ɗin wani abu kawai sai ka faɗa mata, ita kuma sai ta aikata maka shi a aikace. So yanzu zan ba ku misali, shine zan mu danna bayan ka yi download ɗin application ɗin kamar haka, kawai sai ka danna alamar open ɗin nan. Akwai hanya ta biyu da ake generating, amma ita hanyar ana amfani da ChatGPT ne. A ChatGPT shine da wanda, amma kuma shi wannan sai ka biya kuɗi. To wannan kuma ta free ce. Duk abin da za mu kawo muku muna kawo muku na free ne, wanda za ku samu ku yi amfani da shi free ba tare da ka biya kuɗi ko wani abu makamancin wannan ba. So wannan shine interface, ma'ana fuskar shi wannan application ɗin, ko kuma in ce software ko kuma application ɗin dai, kamar yadda na faɗa a farko shine. To zarar ka shigo nan gun, za ka ga inda aka sa maka apps a nan gefe da hannunka na dama, za ka ga inda aka sa apps, sai ka danna akan apps. To da zarar ka danna akan apps, zai kawo ka fuska kamar wannan. So abin da zai faru shine sai ka sauko ƙasa, Ko dai a ina ne dai kawai inda zaka nemo, zaka ga waɗannan ga su nan: reward, wallpapers, money, games, news, trending, weather, map, translator, shopping, menene da sauransu dai. So abin da zaka nema a nan gun kawai shine inda aka sa image generator. Image generator kawai shi zaka taɓa, ko ma a cikin ina gan shi, ko a gefe, ko a tsakiya, ko a ina zaka iya ganin sa. To don haka kawai image generator shi zaka nemo, sai ka danna akan image generator kamar haka. So abin da zai faru shine zaka yi sign up ne, ma'ana ka yi sign up, ka saita account ɗinka kenan. Bayan ka saita, ka sa email ɗinka, ka sa password, ka saita, shine zai kawo ka wannan gurin kenan. To sai ka zo a nan gurin, sai ka taɓa a nan gurin, sai ka rubuta masa me kake so ya maka imagine. Ka yi imagine ɗin wani abu, misali zai kasance Maryam tana da shagon sai da takalma. To ya kasance ita take sai takalman da kanta. A cikin shagon nata ya kasance cewa akwai 'yan mata wanda suka zo siyan takalmin. Ya kasance kuma takalman nata sun kasance kala-kala, fari da ja da baƙi da blue da sauransu. Ya kasance kuma a cikin shagon nata, shagon ya kasance a cikin kasuwa ne, sannan kasuwar ta kasance sunanta kaza ne misali. Sannan kuma bayan ya kasance sunanta kaza ne, ya kasance kasuwar akwai mutane daban-daban da suke yin sana'o'insu su ma daban-daban, ko dai suna sayar takalma ne su ma, ko kuma dai a'a suna sayar da wani abun ne na daban. Ya kasance dai akwai mutane a cikin takalmin a cikin kasuwar. Ya kasance kuma bayan ka sai takalmi a shagon Maryam, Maryam za ta rako ka bakin titi, ta ɗaura ka akan mota, ko kuma ta baka wata kyauta ko wani abu makamancin wannan. Ina so ku fahimci abin da nake so in sanar da ku a nan shine imagination ne. Imagine ne, ma'ana ka bashi kawai umarnin ya kake so abin ka ya kasance. Yanda ka tsaya zamo da ka tsaya, abin da ka tsaya ka yi explanation cewa ya kake son abin ka ya kasance, to kuma da a irin result ɗin da zaka samu. Idan ka yi ɗan ƙaramin bayani, baka tsaya ka bashi bayani yanda ya kamata ba, ba za ka samu result mai kyau ba. To ka tsaya ka yi masa bayani yanda ya kamata, sannan za ka samu result mai kyau. To don haka ni wannan zan yi shi ne for educational purpose. Don haka duk abin da ka gani za ta iya kasancewa turancin ma ka gan shi bala-bala aka yi shi. Don haka kawai na yi shi ne domin kawai in baku abu, kun gane dai. Yawwa, to abin da zai faru shine sai ka rubuta masa. To ni ina da shi, misali na rubuta masa "A group of Muslim students raising their hand up with the Quran". To kun ga na ɗan bashi ɗan takaitaccen turanci na yi na cewa ina so ya kasance ya yi min generating ɗin hoto da yake ɗauke da mutane na musulmai kenan, waɗanda kuma suka ɗaga hannunsu da Ƙur'ani da sauransu, kun gane ai. To kawai sai ka danna alamar create ɗin nan. Ka danna alamar create, zaka jira shi na ɗan lokaci kaɗan na 'yan sakanni, ya kasance irin sakan 5, 10, 20, ya danganta da yanayin ƙarfin network ɗinka da dai shi kuma yanayin irin lissafin da ka yi masa, zai haɗa har haɗa maka irin wannan hoto makamancin wannan. So don haka yanzu yana mana creating ɗin hotonmu. Za mu tsaya gama creating ɗin hotonmu, sai mu ga result ɗin da ya bamu. So yanzu idan kuka duba, za ku ga cewa ga irin hoton da ya bamu nan. Kun ga yana ba da hoto guda huɗu ne. So don haka ga na farko nan, sai mu taɓa akan shi kamar haka. So wannan shine hoton da ya bamu. Mun masa bayanin cewa muna so ya nuna ya mana generating ɗin hoto da yake ɗauke da mutane ɗalibai musulmai waɗanda kuma suka ɗaga hannu da Ƙur'ani a hannu da sauransu, suna roƙon Allah ne wataƙila ko wani abu da makamantan. Kun gan shi nan, ga na ɗaya, ga na biyu, ga na uku hoton, ga kuma hoto na huɗu. Wanda wannan kun ga abu ne da zai matuƙar baka mamaki, shin a ɗan takaitaccen lokaci ka yi generating ɗin hoton, kuma gashi nan kun gan su nan kamar mutane na gaske, gashi nan da komai da komai da Ƙur'anin a hannunsu. To wannan shine hoton mu na farko da muka yi generating. Abin da zaka yi idan kana saka downloading shine inda aka sa shi da kuma alamar plus a gefe, za ka ga inda aka sa three dot, sai ka taɓa shi a kai, sai ka zo ka danna alamar download. Shikenan, zai maka download ɗin wannan hoton. Yanzu sai mu tafi cikin script ɗinmu na biyu da muka yi generating, sai in zo in yi copy ɗin script ɗinmu na biyu da muka yi generating kenan, ko da muka ƙirƙira, sai in zo sai na ɗora shi a gurin. Okay, so yanzu kake gani za mu zo nan gurin, sai mu ƙara rubuta masa wani script ɗin kamar haka. Idan kuka duba haka ga a female called Maryam selling shoes inside her shop called M and Z shop. The shop should be inside the market called MB Tech Market. Ma'ana the market should be with so many people working with different types of business. To sai mu danna akan alamar create ɗin nan. So bayan mun danna alamar create, za mu jira zai mana generating ɗin shi ma wannan hoton kamar yadda kake gani. Kafin ya gama generating, bari in kwafo. Ok, to kamar yadda kuke gani, gashi nan ya gama generating ɗin shi ma wannan hoton na Maryam. Ok, so kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa gashi nan a MB Tech Shop. Misali yanzu za ku ga cewa ga hoto na ɗaya kenan ya mana generating ɗin Maryam, ga ta nan a cikin kasuwar MB Tech, sannan kuma tana sayar da takalma. Sannan ga M and Z Shop a East Asian Kun gani, gashi nan tana zaune a cikin shopping ɗinta, suna can ga su nan suna ta yi mata ayyuka daban-daban na gyaran takalma, ita kuma tana sayar da takalman da sauransu. Sannan idan ka duba M&Z shop, gashi nan shi ma idan ka duba mutane ga su nan suna ta hada-hada a cikin kasuwar ita wannan shago na Maryam da sauransu. So wannan shine a taƙaice yanda ake irin amfani da shi, kun gani. So gashi nan ya ma generating ɗin hotuna masu kyau sosai. So abin da zai faru shine shi ma zaka downloading ɗinsa lafiya ƙalau ne, sai ka ajiye. So yanzu zan zo sai in ƙara ɗora mishi wani prompt ɗin. So gashi nan, wannan shine abun mu na uku da muka yi, shine "A man called MB Tech inside his studio while recording video as a content creator with tea cup on the table. He should be in Hausa dressing with traditional cap and he must have glass and three computers in the studio office. So write the name MB Tech inside the studio." So kun gani, gashi nan bala bala abubuwa dai kawai zaka yi su da sauri nake yin su ni, dan haka kawai gashi nan. So dan haka gashi nan za mu yi generating ɗin wannan hoton shi ma kamar haka. To za mu jira sai ya ma gama generating. Ok, gashi nan ya ma generating ɗin shi ma wannan hoton. In seconds za ka ga insha Allah ya maka generating ɗin dukkanin abin da kake so, lafiya ƙalau ne. To kamar yadda kake gani, gashi nan ya mana generating ɗin hotuna da kuke gani, gashi nan ya mana generating. Wannan shine hoto na farko da ya mana generating na cewa a'a, shi MB Tech yana zaune a cikin studio ɗin shi, sannan kuma gashi nan as a content creator za ka ga dama iya da computer ko kuma iya da na'urori, ma'ana irin su laptop, irin su phone na waya kenan, sannan kuma akwai cameras da dai sauransu. Gashi can yana editing ɗin bidiyo ɗinsa as a content creator. Sannan gashi nan kuma MB Tech, gashi nan an rubuta muku, gashi nan da komai da komai, da coffee tea ɗinsa da komai a hannu, da kyamarorinsa da wayoyinsa da sauransu. Sannan idan ka duba a nan gun, gashi nan shi ma an rubuta mana shi komai da komai, yanda muka rubuta haka ya ba mu shi, lafiya ƙalau ne, kun gani. So wannan shine a taƙaice yanda ake amfani da wannan artificial intelligence ɗin wajen generating ɗin irin waɗannan hoton. Duk abin da ka bashi, to abin da zai baka kenan. Duk abin da ka bashi haka zai baka shi. To don haka zaka tsaya ka yi rubutu ne mai kyau, ka rubuta masa script mai kyau wanda zai baka hoto mai kyau yanda kake so. To a taƙaice waɗannan shine irin hotuna da muka yi generating a cikin wannan abun. Kun gan su nan kala kala, ga su nan hotunan da muka yi generating. Idan kuka duba, ga shi nan irin hotunan da muka yi generating, kun gan su nan. To duk ga su nan, waɗannan su ne example na abubuwan da ake iya generating, kun gan su nan a cikin wannan shi AI ɗin. So don haka wannan a taƙaice shine yanda ake amfani da wannan. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kada ka manta da yin subscribing idan yanzu ne farkon zuwan ka, kai share na ƴan uwanka domin su gani su ma su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ni ne naku ko da yaushe, MB Tech.